In mutum yana kallon yara yadda suka riƙa fita wannan abun, wallahi abun zai sa shi kuka, hankalin shi ya tashi. Duk yaran nan da aka haharbe, mafi yawancinsu 'yan ƙasa da shekaru 20 ne.
Yabo da godiya sun tabbata ga Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci a wannan yammaci mai albarka. Muna addu'a dukkan abin da muke da shi na buƙatu a wajen Allah, Allah ya biya mana na alkhairi. Ƙasarmu da take cikin yanayi na zanga-zanga da matsalolin zanga-zanga, muna addu'a Allah ya kawo ƙarshen wannan lamari. 'Yan uwa masu albarka, kamar yadda muka saba kasancewa da ku a irin wannan yanayi da kuma wannan channel mai albarka, muna addu'a Allah Ta'ala ya dawwamar da zaman lafiya a yankunanmu da wurarenmu baki ɗaya. A yau ma abin da nake tafe da shi zuwa gare ku wani muhimmin saƙo ne wadda babban malamin musulunci ya bayyana tsokacinsa da mahangarsa akan abubuwan da malamai suka faɗa kafin faruwan zanga-zanga, wadda kuma yawancin abubuwan da malamai suka faɗa kuma ya zo ya faru saboda hani da suka yi da kuma tsawatarwa akan kar a fita zanga-zanga. To amma kuma yawancin abin da malaman nan suka yi hasashe lallai kuma ya zo ya faru. To don haka ne muka ga ya dace mu ɗauko muku wannan bidiyo da malam ya gabatar saboda muhimmancin saƙon da yake ciki, domin ya zamo faɗakarwa a gare mu da tunatarwa a gare mu don mu gudu tare mu tsira tare. A dunkule wannan bidiyo na malam ya ƙunshi abubuwa da dama. A taƙaice abin da malam ya bayyana a wannan bidiyo, ya bayyana takaicinsa da irin matasan da suka rasa rayukansu. Wani ma yana jami'a bai kai ga gamawa ba, kuma yana tela, sana'an tela yake yi, yana da yara, kuma an kai ga kama shi. Har malam yake cewa wannan kaga wa gari ya waya. Yanzu waɗanda aka kashe, malam ya ce muna ƙaunar ku, ba wai ba ma son ku ba ne, muka ce kar ku fita zanga-zanga, gashi sun fita kuma wasu sun rasa rayukansu. Malam dai ya yi dunkulallen magana, ya faɗi wasu fayyatattun misalai da kuma illoli da waɗanda suke ɗaga tutan Najeriya, tutan ƙasar Rasha a Najeriya suke yi, wadda har ya faɗi hukuncinsa a dokar ƙasa da kuma yanayin dokar duniya. Ka ɗaga tutar wata ƙasa a cikin ƙasarka cin amanar ƙasa ne, wadda hukuncinsa ya kai ga hukuncin kisa. Wannan bidiyo dai yana da matuƙar fa'ida, yana da kuma matuƙar amfani idan muka tsaya muka saurare shi. Minti 12 ne kacal bidiyon yake ɗauke da shi. Idan ka saurare shi zaka ji dunkulallun saƙonni waɗanda suka shafi abin da ya faru a zanga-zanga a garin Zaria da kuma Kano da kuma Maiduguri da Bauchi da sauran jihohin arewacin Najeriya da aka yi zanga-zanga. Malam ya dunkula saƙonni, ya yi bayanai waɗanda suke gamsassu, da kuma ƙarshe malam ya kira na musamman ga iyaye da su kama 'ya'yansu, su ja kunnen 'ya'yansu, kada su bar 'ya'yansu suna yin abin da bai dace ba. Mu saurari bidiyon nan kuma mu ji shi har ƙarshe, mu ji abin da malam yake faɗi domin samun ƙaruwa da amfani a cikinsa.
Sannan 'yan uwa, nasihanmu ta ƙarshe ita ce mu rufe da ita. Don Allah kowane uba, a cikin darussan da za mu ɗiba a cikin wannan abu da ya faru a ƙasarmu, Allah ka kawo mana sauƙinsa na zanga-zanga. Wallahi yana nuna nisa da muka yi da tarbiyya. Ni babban darasin da na koya kenan. Mun yi nisa da tarbiyyar addini. ‘Ya'yanmu da yawan mu mun ci amanarsu. Da yawan mu mun ci amanar ‘ya'yanmu. In mutum yana kallon yara yadda suka riƙa fita wannan abun, wallahi abun zai sa shi kuka, hankalin shi ya tashi. Duk yaran nan da aka haharbe, mafi yawancinsu 'yan ƙasa da shekaru 20 ne. Teenagers, wanda shekarunsu ke ƙarewa da teen, teen ɗin nan, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, su ne teenagers. Murahiqun su ne mafi yawancin waɗanda suka shiga cikin wannan harka, kuma su ne suke cewa canji. Su muke mafarki su zama shugabanninmu a nan gaba.
Duk wanda ya shekara 40 ka kai lissafi da shi, ba abin da zai iya yi ma. Shi yasa tunani mai kyau yana tabbata ne a kallon ya za a yi masu tasowa su zama a cikin nagartattun mutane. Waɗannan da suke kan mulki namu, wallahi ko sun gyaru ba abin da za su iya yi. Ka ƙyale su kawai su tafi, ba wanda bai kusan mutuwa ba a cikinsu. Duk da za ku ba su lokaci za su mutu da kansu. Shugabanninmu 'yan shekara 60 ne zuwa sama. Shekara nawa za su yi? Wasunsu ba su iya cin abinci mai da suke so. Da za a bincika akwai masu ulcer da yawa a cikinsu, chronic ulcer, akwai masu diabetes, akwai masu hawan jini, hypertension, akwai wanda suna da ma heart attack ƙila, ana tararrama ana shan magani. Su ne ba. To amma waɗannan matasan da suke tasowa, yaran nan, su ne abin tausayi da ya wajaba mu tsaya mu kalli meye za mu musu. Ɗan shekara 20, ƙasa da shekara 20, ƙasa da shekara 30, amma bai da manufa. Wani abin takaici cikin abin da ya faru, an faɗa min wani yaro, ina jin final year aka ce yake a jami'a, yana karanta international studies, kuma tela ne, oga ne mai cin gashin kan, yana cikin waɗanda aka kama. Kuma ya shiga ta farkon mu a nan Zaria, kuma ya sake shiga wannan da aka yi wadda ta fi zafin. Suka yi ram da shi, suka kama shi. Don Allah ka tambaya, yanzu wannan bayi da mustaqbali? Mutum nawa ake tsammani ya rena? Ka aje digirinsa da yake tsammanin ya gama, bai gama ba. Sana'arsa ta telanci mutum nawa zai iya rena a irin wannan matakin nashi da yake ciki? Yara nawa za a bashi ya karantar da su wannan sana'ar tashi ta telanci? Za ka je shagon tela ka tarar da yana da yara sun kai 10. Na je shagon wani mai da azumi, cikin azumi na je shagon wani yaro mai tela, hijabi yake ɗinkawa a kasuwa, cikin kasuwanninmu, yana sai da yadi, kuma yana ga yadi ya kasa, za ka sai yadi a wajen shi, sannan ga tela. Na ƙirga yaran shi a wajen kawai sun kai shida. Yana da keken zigza a shagon, yana da keken ɗinki industria, yana da kuma wannan manual keken da ake taka irin su butterfly, yana da su a shagon shi. Yara ne suke aiki, hijabai na ɗinka masu yawa a lokacin. Amma ina jin gabaki ɗaya ban yi awa ɗaya a shagon nan ba, saboda kowa da aikin shi. Wasu na yanka, wasu suna ɗinki, wasu suna zigzarin kai, wasu suna ɗinkawa. To irin waɗannan su ne muke buƙata. To amma mutum ya je shiga wannan hayaniya. Kai ka san wannan tarbiyya ta ƙwace. Ana buƙatar tarbiyya ta addini a sabunta ta a cikin al'ummar. Ana buƙata. Wani yaro ana cewa shekarun shi 12 aka kashe shi. 12. Kaga wannan ƙila bai daɗe da gama firamare ba. Ƙila JSS 1 yake. Ƙila JSS 2 yake in ya gama da wuri. In ya gama firamare da wuri. Domin yaran wasu yanzu suna gama ma a shekara 9 ne. Su ne fa waɗannan yara. Kuma ni na fita ranar da aka fara zanga-zangar nan. Mun gangansu, na gansu ranar farko. Sannan kuma ranar da aka yi wannan mai zafin, ba fita ne can nesa ba, amma dai na ɗan zagaya, na shiga cikin unguwa, na ga abin da, na ga irin yaran da na gani. Kuma da yawansu in ka ƙirga, waɗanda na gani sai da na ƙirga duk iyayensu na da rai. Wallahi ba marayu ba ne. Idona da idona na gansu. Ba marayu ba ne, da iyayensu. Amma tarbiyya ta ƙwace. To don Allah, don Allah, don Allah, mu dawo cikin hayyacinmu. Wannan ba lokaci ba ne na mu ci gaba da hayaniya. Kullum idan waƙi'a ta faru, aka gwada wani, aka yi wani abu, kuma dama an faɗi cewa ga sakamakon da za a gani, kuma an faɗa. A cikin jawabaina da na yi a waɗannan kwanakin, na buga misali Da 'yan Shi'a da suka fito suka yi bore, suka haɗu da sojoji, sojoji suka kashe su. Sojoji da suka je kotu, kotun bincike na kare haƙƙin waɗanda aka kashe, cewa suka yi mutum biyu suka san an kashe. Kuma har yanzu a haka ake. To yanzu abin da IG ya fito ya ce, ya ce su ba ɗan sandansu da ya harbe ba. Ka gara waɗancan. Su waɗancan sun yadda sun kashe mutum biyu. Shi yanzu cewa su ko harbi ɗaya jami'an su ba su yi ba. Don Allah ba mu yi waɗannan maganganun ba, 'yan uwa? Don Allah ba mu yi waɗannan bayanan ba? Duk ba mu yi su ba? Mun faɗa wa jama'a waɗannan abubuwan, abin da za su faru kenan. Abin da muke gudu kenan. A mimbari nan sai da na faɗi, na ce muna ƙaunar ku, kar su kashe ku. Wallahi lafazin da ne amfani da shi kenan. Da ka nake magana? Bai yiwuwa ka ƙaryata tarihi. Tarihi, kowa ya yadda a cikin filosofinsa sun ce it repeats itself. Repeat itself. Kullum tarihi maimaita kansa yake yi. Abin da aka yi shi a wani waje, to kada ka ce ba zai iya faruwa da kai ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu tarihi ai. Cikin manya-manyan manufofin Alƙur'ani akwai ba da tarihi. Kuma manzon sama Allah ya ɗora shi akan cewa ya bi tarihi. Ya bi tarihi. Yanzu gashi nan wasu an kama su. Kuma za a ci gaba da kamu. Ba tsayawa za su yi ba, za su ci gaba da kamawa. Za a ci gaba da kama mutane. Kuma yanzu abin da suka faɗa shine wannan tutar dama mun faɗa. Treasonable offense ne. Ka zo kana ɗaga tutar wata ƙasa kana cewa ta zo ta yaƙi ƙasarka. Cin amanar ƙasa ne, hukuncin hukuncin kisa ne, haka ne yake. Duk wanda ya zama mu dokoki muka karanta, mun san waɗannan abubuwa. Ba wani ya faɗa mana ba. Yanzu mun karanta, an karantar da mu. Abin da aka mana training a kansa kenan, mun san wannan hukunci. Suka zo suna ɗaga tuta, yanzu abin da suka ce ke, suna ta bi suna kama waɗanda suka ɗaga tutocin nan da telolin da suka ɗinka tutocin. To yanzu a gari ya waya. Wace riba aka samu a cikin wannan abu? So duka ba wanda muke wa gara da aka yi haka, wallahi ba za mu yi ba. ‘Ya'yanmu ne ku, masoyanmu ne ku, muna ƙaunar ku, ƙauna ce ta sa muke ta waɗannan maganganun. Fitina ce muka hango muku gagaruma, ga ta nan ta zo, wuta ce ta taso, muke cewa kar ku faɗa ciki. To yanzu ma da abin ya faru, har yanzu muna nan muna muku nasiha cewa da iyaye da ‘ya'ya, ku yi ta kanku. Ku yi ta kanku. Ku yi abin da za ku iya yi. Wani zai ce ba ka faɗa wa gwamnatin da ba ta ji, to ka ci kai ka faɗa mata ne. Kai ya kamata yanzu ka zo kai wa kanka faɗa, ka wa kanka mafita. Tuntuni dama ai abubuwa da yawa sun ƙwace. Tattalin arziki, tsaro, ilimi, na sha tambaya a karatuttuka. Ce ka faɗa min wani abu da 100% gwamnati ko gwamnati ke maka. Ka faɗa min. Asibiti in kana son mai kyau sai dai ka je a maka aikin da kake so. Likita ne a asibitin gwamnati za ka je sai ya ce maka ku haɗu a wani asibitin wanda ba na gwamnatin ba. In ka tambaye shi dalili zai ce za ka fi samun kula a can ko za a fi maka aiki da wuri. A nan ƙasar mu haka ake yi, abin da ya shafi harkar lafiya, abin da ya shafi harkar tsaro, duk unguwar da take so ta riƙa bacci to sai ta ɗibi masu tsaro. Duk 'yan unguwa in suna son su yi bacci a ƙasar mu sai sun ɗibi masu tsaron su, ko su su riƙa fitowa, wasu na baccin yau, wasu su ƙi bacci. Harkar ilimi, in kana son 'ya'yanka su yi makaranta lafiyayya, sai dai ka kai su makarantar da ba ta gwamnati ba. Da can jami'o'i suka rage, to su ma yanzu jami'o'in in kana son ɗanka yi ya gama lafiya lau ba yajin aiki, to sai dai ka kai shi private, inda za ka je ka biya miliyoyi.
To menene ya rage maka, bawan Allah, in ba ka ba Allah ba? So daga mu dawo mu ba Allah, mu koma mu ba Allah, mu yi muraja'a kanmu, mu dawo mu tantance abubuwa, mu gyara abubuwan da suka lalace, kuma mu nemi taimakon Allah. Allah Maɗaukakin sarki zai ci gaba da taimakon mu. Waɗanda suka rasu a cikin wannan abu, muna musu addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya yafe musu. Sannan waɗanda su kuma suka ga abin da ya faru, Allah ya sa ya zama musu darasi. Dukkanmu Allah ya sa mu ɗau darasi a ciki, ya zama mana sanadiyyar gyaruwa. Waɗannan shugabanni da Allah ya jarrabe mu da su kuma, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ikon canzawa, ya ba su ikon gyaruwa. Wannan mu su ne abin da muke faɗa. In Allah ya kai mu huɗu ba a ji sauran bayanan ranar Juma'a. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.